Wa rahmatullahi ta'ala.
Na farko muna yawa Allah tabaraka wa ta'ala godiya wanda cikin ikonsa ya ba mu dama yanzu mun dawo tafsiri da muke na azumi na mata. Idan ban yi kuskure ba, kamar wannan shine na uku ko na huɗu, idan ba kuskure ne ba na? To ina kallon wannan shine tafsiri da muke na uku kenan tun da aka buɗe wannan masallacin. Na farko za a yi haƙuri saboda ban samu na zo da wuri yau ba, wajen kan tahowa ta mota ta samu matsala. To kuma ƙoƙarin a gyara a yi abubuwan da ya kamata a yi, wannan shine ya sa muka ɗauki lokaci gaskiya, wanda na sanar da shi wanda ya kamata in sanar ɗin, amma dai ku ban gaya muku ba, to sai a yi haƙuri akan haka. Kan nan kuma abu na gaba, wannan tafsiri na bana insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da yin sayan da aka saba. Kullum za mu fara ƙarfe 10 na safe ne, kuma za mu idar ƙarfe 11:15. An gane? Kuma da yadda Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi ƙoƙari mu ga cewa ba mu yi fashi ba daga farko har zuwa ƙarshe da yardar Allah tabaraka wa ta'ala. Ran da malam wasu abubuwa suka kwashe shi, kun san malam ana ɗan wani lokacin a kira shi can, a kira shi can. To duk ran da insha Allah ba zan samu dama in zo ba, ɗaya daga cikin na'ibaina ko wani daga cikin insha Allah zai zo ya muku karatu in Allah yadda, kuma a wannan lokacin. To a faɗa mutane cewar tafsirin bana zai fara ƙarfe 10 na safe, za a idar ƙarfe 11:15 har tambayoyi. Wannan shi ne abu da idan lokaci ya yi za mu tashi. Idan kuma ƙarfe 10 ta yi na safe za mu fara karatu ne, inda mutum ma in babu mu dai wannan shi ne lokacin mu. Allah sai a faɗa mutane kowa ya yi abin da ya kamata yi. Idan ban manta ba muna cikin suratul Baqara. Malam ne zai fi kowa sanin ayar da za mu tashi. Kaga dai ya buɗe wai za tsallaka tumun nisa, Allah kada ya sa a sake ku. Ban sani ba malam, ita za a karanta? To bismillah malam.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Idan ba a manta ba za mu tashi aya ta 200 ne, haka ne? 231. Da aka ku buɗe suratul Baqara aya ta 231. Na faɗa muku duk mutumin da ya zo nan jin tafsiri sai ya riƙe Ƙur'ani, kuma na ga wasu mutane suna zaune babu Ƙur'ani a wurinsu, musamman su iyayen namu. Ku riƙe Ƙur'ani ku buɗe. Da aka ba ni fara karatu sai kowace ta riƙe Ƙur'ani ta buɗe. Wannan yana nuna cika da lalle karatun aka zo yi, an gane? Ko da ko kin haddace Ƙur'ani, wanda ina fatan da yawa sun haddace a cikinku, a da ya riƙe Ƙur'anin a buɗe, kuma a buɗe shafi na shi aya ta 231 a cikin suratul Baqara. Na?
Shafi na 30.
Eh, to ya danganta ga littafin da ke hannunsu. Aya ta 231 a cikin suratul Baqara an buɗe? To Allah ubangiji mana jagoranci. Kan nan kuma issue na biyu, ban sani ba akwai wanda ba sa jin Hausa? Kun san dama muna ɗan samun ɗan wannan matsala, akwai wanda suke zuwa tafsirin ba sa jin Hausa. To idan ba a samu wannan matsala ba, da Allah duk wacce ta zo wacce aka tabbatar ba ta jin Hausa, to da Allah ya mun nuni, saboda ko ita kaɗai ce to tana da haƙƙin a sanar da ita abin da aka faɗa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala mun ce akwai yare na Turanci, idan tana jin Turanci ina ga malam yana ji. Idan kuma Shuwa ce, ina da mai jamin baki, shi ma Shuwa ne. Idan Bare bari ce, barbariya ce wadda take jin Barbanci, shi ma malam na jin Barbanci sosai, na ga zai mata bayani.
Idan yar awoci ce ko abin da ya kama da haka, nima a tambaye ni, zan yi muku bayani insha Allah. Su wa'annan su ne yarurrukan da suke gaban kuma wanda muke kallon za mu iya mutane bayani akai. Da Allah kada a manta, idan wata ta shigo ana ganin ba ta jin Hausa, dan Allah a sanar da mu. An gane? Allah Ubangiji mana jagoranci. Za mu tashi aya ta 231, ayar da Allah tabaraka wa ta'ala ke mana bayani akan hukunci na sakin mace. Wato ita shari'a ta musulunci bata haramta sakin mace ba, to kuma ba burgewa ba ne a ce babu sakin. Na san wasu kamar waɗanda ba mu ba, musamman waɗanda suke bin wasu addini na daban, suna kallon kamar saki wani aibi ne a rayuwa. Ba aibi ba ne. Shi saki baya cikin aibi. Wato shi saki wani abu ne wanda ake yin shi idan akwai wata matsalar da ake kallon wanzuwar auren zai iya samar da shi, kuma da ba maslaha ba ce ga al'umma. To lokacin da aka waye gari shi zaman auren zai iya kawo illa, to kuma sai a yi saki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina yin aure kuma ina yin saki. Ya ce famar rahiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda bai bi wannan sunnata ba to baya tare da ni. To kenan sunnan manzon Allah ne a yi saki idan dalilin ta kama, duk da ba a samu tabbacin magana ƙarar cewa manzon Allah ya sake ɗaya daga cikin matansa ba. To amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ana saki, ana yin aure, ana yin saki. Soyayya da ƙauna wata aba ce da take zuwa kuma tana iya ɓacewa, domin zuciya tana juyawa. An ce wal qalbu tuqlabu, ita zuciya tana juyawa. Wani lokacin ɗabi'u na mace ko ɗabi'u na miji sai ya sanya soyayya da ake da ita sai ta karye. Wani mutum yana faɗa wata matarsa, ya ce wala tuksiri shakawa fata zahabul hawa wa ya aba kalbi wal qalbu tuqlabu. Ki daina yawaita min mita, fata zahabul hawa, in kina mita soyayya da nake miki sai ya tafi. Wa ya aba kalbi, zuciyata ta kiki, wal qalbu tuqlabu, shi kuma zuciya juyawa take. Shi yasa cikin addu'ar manzala yake cewa ya muqallibul qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya Allah mai jujjuya zuciya, to ka tabbatar da zuciyar mu akan addininka. To zuciya takan juya gaskiya. To idan kuma zuciya ta juya ta zama akwai kiyayya, to kuma za a iya aikata barna, za a iya cutar da ɗaya daga cikin ma'auratan. To ita kuma shari'a ta zaɓi da a cutar da wata ko a cutar da wani, gara kowane ya kama gabansa domin ya zauna lafiya inda ya zaɓa ɗin. Duk da cewa saki ba a bace da shari'a take sha'awarsa ba kuma, to amma kuma idan dalilin ya kama ana yansa. Bi ma'ana idan mutum ya fahimci ba zai tsaye da dokokin Allah ba. Wata ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce ita fa mijinta ba ta aibanta shi akan huluki da kuma addini. Bi ma'ana ba ta aibanta mijinta akan ɗabi'u na nagarta, ba kuma ta aibanta shi akan addininsa, mutumin kirki kuma yana riko da addini. Ta ce walakin ne akrabul kufra fil islami, ita tana kyamatar ta yi kafirci a cikin musulunci. Kaga anan soyayya ta ne ta tafi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya samu mata da mafita. Duk da cewar shaidan yana farin ciki idan aka yi saki, shaidan yana farin ciki sosai. Shi shaidan duk lokacin da aka yi saki farin ciki yake. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce cewa shaidan na yada wato rundunarsa su shiga doron ƙasa su ta yawo, shi kuma kujerar mulkinsa tana cikin ruwa. To idan kowa ya dawo zai zo ya ba shi ɗan labarin irin barnar da ya yi da kuma nasarar da ya samu a shegantakarsa. To duk wanda ya zo zai zo ya ce gaya a shaɗan, to ni na sa wani a gaba sai da ya kaza, na sa wani a gaba sai da ya kisa, na sa wani a gaba sai da ya kaza. Duk yana jin su. Amma lokacin da wani ya zo ya gaya masa ya ce ni kuma sai da na sa wani a gaba sai da ya saki matarsa, to sai shaɗan ya ce ka matso kusa, domin yadda kana da wani matsayi na musamman yanzu a wurina.
Domin daga lokacin da aka yi saki kuma, to kuma barna tana iya biyo baya. Musamman za ku kutaran aka yi saki ɗaya, biyu, kuma aka yi kuskure aka yi saki uku, to sai ka tarar kuma abin ya zama wani iri. Sai ka ga idanun mutane sun buɗe kamar fakashafna an ka gida aka nefa basaruka yawma hadid. Sai ka ga idan mijin ya buɗe, idan matar ta buɗe. Wani lokacin sai ka tara suna ta ƙoƙari su nuna fasakin nan ba uku ba ne, batun kuma ya tabbata uku ne. Wani lokacin sai ka zo ka tara mijin yana nema ya afka mata, ko ita ma tana nema ta afka masa. Sun kasa yin halal, sun watsar da ita, kuma sun zo suna so su aikata harama. To irin waɗannan ne yasa ita shari'a sai take ƙoƙarin ta nuna ɗan adam cewa wato sakin ba ana son sa ba ne, amma in ta kama aka yi shi kuma ba aibi ba ne, domin idan yin sa zai kawo bala'i. To shi kuma sakin yana da tsari da kuma dokoki na shari'a, ba kawai ana yin shi a kai tsaye ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana a nan ke cewa idza tallaqatumun nisa, idan kuka saki mata. Yanzu ana magana da namiji, domin a shari'a mace ba ta saki. Kun gane? Duk irin dukiyar da mace take da shi a duniya da kuma irin ƙarfin da take da shi a duniya, shari'a ba ta ɗora mata saki ba, sai dai za ta iya hul'i. Shi kuma hul'i ba za ta yi da kanta ba ne, za ta tafi kotu ne, sai ta yi wa alkali bayani cewar ga matsalar ta tsinci kanta, ga kuma dalilai na shari'a da ya sa ba ta so zaman wannan auren. To shi kuma a wannan lokaci sai a buƙaci a yi hul'i, ta dawowa da namijin wani abu, in ya yarda sai ya karɓi abu akan abin da suka yarjejeniya da shi. Fala junaha alaihi ma fi maftadar bihi kenan, babu laifi a kansa akan abin da suka yi ne yarjejeniya a kansa, suka fanshi juna. To kuma sai a ba da wani abu, shi kuma sai ya rabu da ita. Wannan shari'a ta yarda da haka. Amma bayan wannan mace ba ta sakin mijinta, sai dai miji ya saki matarsa. To shi kuma akwai ka'ida. Idza tallaqatumun nisa wa idza tallaqatumun nisa, idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, sai suka kai ajalinsu. Wasu suka ce fa qarabna bulugu ajalahunna, bi ma'ana suka kusa kaiwa ajalinsu na idda. Domin ita macen aka sake ta, to za ta zauna har ƙuru'i guda uku. Wannan ƙuru'i guda uku malamai sun fassara shi ko ya zama tsarki uku ko kuma ya zama haila guda uku. Kowane yakan ɗauki ma'anar ƙuru'i. Shine in za a saki mace aka sake ta, to sai ta yi zama ta yi haila uku ko kuma ta yi tsarki uku a wani ƙaulin malama. To idan kafin ta kai tsarki guda uku nan, ita kuma shari'a ta aje ta a matsayin har yanzu matar wannan mutumin shi ke da ita, ba wai ba matarsa ba ce. Shi yasa da ci da ita, da shayar da ita, da tufatar da ita, da yi mata komai a wannan sakin raja'i, in dai sakin bai wuce ɗaya ba biyu, to har yanzu mijin shi zai rinka ci da ita. Don wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. Shi mijin har yanzu mijinta ne, shi zai dinka ba ta abinci, ya ba ta abin sha, kuma ya ba ta kulawa, kuma ya ba ta gurin zama. To a wannan gabar yana da damar ya dawo da ita. Shi yasa aka ce idan kuka kasance mata sai suka kai lokacin bulugi, kaiwa matsayi na ajalinsu, to fa amsikuhunna bi ma'rufin, kuna da dama ku riƙe su da abin da shari'a ta sani. Idan muka ci da ku ma'rufi shine sanannen abu wanda idan kun yi ni da kai ba za mu kushe ba. Ɗabi'atan an san wannan riko kai mata na amana, ko da ko tana ihu da hayaniya ko shi yana ihu da hayaniya akan abin bai yi ba, amma hankali na mutanen garin ya tabbatar wannan abin daidai ne. To mace ana riƙe ta da ma'arufi ne. Idan hakan ya gagara, ausari huhunna, ko kuma ku rabu da su kawai bi ihsani, shi ma bi ma'arufin, shi ma da kyautatawa. Kenan abubuwa guda biyu za ka yi: ko ka riƙe ta da kyautatawa, ko kuma ka sake ta da kyautata. To lokacin da mace ta kai take cikin idda na saki raja'i, kun gane saki raja'i? Sakin da ka saki mace amma kana iya cewa kame ka dawo da ita. A yayin wannan sakin matar ka ce, kan nan za ka ci gaba da yi mata duk abin da ake wa mace, har saduwa in ka zaɓa ka yi za ka iya yi, amma kana saduwa da ta koma matarka. Kuna tare da ni?
Domin a wannan lokacin shari'a bata cire ta a matarka ba. Idan ka mutu za ta ci gadonka, idan kai ma ka mutu za ta ci gadonka, in ita ta mutu za ka ci gadonta. Idan sakin ya zama raja'i ne, idan cikin zaman da kuka yi, domin an ce la tadri da Allah yuhdithu ba'da zalika amra, dan ba ku sani ba ta yiwu Allah ya canza al'amar ya kawo wani abu sabo akan zamantakewa. Sai namiji ya kai sai ya sadu da matar tashi. To idan ya sadu da matarsa, wannan saduwar da ya yi da ita mutlaƙan, ina fata an fahimta, ya dawo da ita kenan, in ji wasu malamai, ko da ko bai furta ya ce ya dawo da ita ba. Wasu suka ce ko rungumar da ya a sani, ya sani cewar matarsa ce, ya kuma san cewar ya sake ta amma bata gama idda ba, sai ya rungume ta runguma na zaɓi nashi, suka ce wannan kaɗai kawai ruju'i ne. Da haka abubuwan da suke sawowa a dawo da mace ɗin suna da yawa. To abin da shari'a take so, rabuwa za a yi shi bil ma'arufi ne, zaman ma za a yi shi bil ma'arufi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi Allah ya ce ya gaya matansa idan duniya suke so da kuma ƙawarta, ya ce fata alaina umarti ukunna wa usarrihu kunna sarahan jamila. Ya ce idan duniya ce a gabanku da kuma ƙawarta, to ku zo zan ji da ku daɗi, zan ba ku tamattu'i kuma zan muku saki, amma sakin kyakkyawa. Dan shi ba a so a saki mummuna, saki mummuna bai da kyau. Ana zagin wance, ita ma tana zagin sa. Dole al'umma su yadda Allah ne ya kawo rabuwar auren, kuma dalili na shari'a shi ya kawo auren ya rabu. Faɗace-faɗacen bai da ma'ana, musamman aka waye gari auren akwai 'ya'ya, to za ka tarar ko an rabu ba a daina tattaunawa akan makomar waɗannan zuriya da Allah tabaraka wa ta'ala ya bayar, kuma dole ta yi nata ƙoƙarin kuma shi ma ya nashi ƙoƙarin wajen samun abin da ake buƙata. Yake cewa ausarihu hunna bi ma'ruf, ko kuma ku yi tasiri ko ku rabu da su, ku sake su da abin da shari'a ta sani. Wala tumsiku hunna dirara, kada ku riƙe mace don cutarwa, li ta'atadu, don ku wuce gona da iri. Akwai abubuwa da suke wa'ancan a da mutum zai saki mace sai ta kusa kaiwa wato ainihin iddata ya kusa karewa, sai mutum ya ce a dawo da ita. In ya dawo da ita sai kuma sakinta, domin ya tsawaita mata ne iddata. Kun ga akwai cutarwa a ciki. To ita kuma shari'a sai ta faɗa wala tumsikuhunna diraran li ta'tadu, kada ku riƙe su don cutarwa kuma ku wuce gona da iri. Abu na biyu shine kada kawai don kana jin haushin mace ka zo ka ce ita wannan matar bari ka zauna da ita, ka riƙe ta saboda ta yi maka wasu abubuwa don ka wahalar da ita. Wannan ba shari'a ba ce. Da haka ba a zama da mace don a cutar da ita. To haka ita ma macen ba za ta zauna da miji don ta cutar da shi ba. Idan ta tabbatar fa ba za ta iya zaman da za ta kyautata masa a rayuwa ba, to ita kuma shari'a ta samar da wata hanya, shine a je a yi kul'i domin a zauna lafiya. Ina fata an fahimta. Inda ba a sakin za ku zo ku tara akwai matsaloli ai. Mai ka ɗauko misali Turai, idan mace ta mutu wanda ake fara zargi mijinta ne. Idan namiji ya mutu aka kashe shi, wanda ake fara zargi matarsa ne. Saboda ita shari'ar tasu ta kaurara wato yanayin saki ɗin, kuma ta sanya walhalu a cikinsa. Amma ita shari'a ta kaurara kuma ta saki, ya zama akwai sauƙi na rabuwar, ta inda ɗan adam in yana samun cutarwa wurin matarsa yana da hanyoyin da zai bi rabu da ita. Ita ma in tana samun cutarwa tana da hanyoyin da za ta rabu da shi. Amma fa ku gane, zaman auren ya fi warware wasu alheri. Amma kuma saki ba wai aibi ba ne na shari'a. In aka yi shi akan an tabbatar cewar in aka ci gaba da zaman auren za a saba dokokin Allah, to gaskiya min babil aula a haƙura a ci gaba da zaman auren, a ci gaba da wato a yi saki ɗin kenan. Wallahu a'lam. To Allah tabaraka yake cewa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa. Duk wanda ya aikata haka to ya zalunci kansa. Wanda ya riƙe mace kawai don ya wuce gona da iri, ya riƙe mace don ya zalunce ta, ya riƙe mace don ya cuce ta, ya yi ta mata wani irin saki, ya sake ta ya kuma riƙe ta. In ya sake ta ta kusa gama idda sai ya ce ya dawo da ita, sai ya kuma sakinta.
Tana kuma sakin ta, sai ta ƙara yin wannan dogar idda ɗin. In an ɗauki ɗan lokaci ya ce kuma ya kuma dawowa da ita, kannan ya mata saki na uku don ya wahalar da ita. To ita kuma shari'a ba ta son wannan, don ko ba komai ba wannan mutumin da ka saka ai da kana ƙaunarsa, wannan matar da ka saka ai kana ƙaunata da wannan mijin da kuka rabu da shi ai da kina ƙaunarsa. Akwai abubuwa wanda ya miki munana, akwai kuma abubuwan da zaki tuna ya miki kyawawa. Domin zamantakewa ta mutane, Mahausawa suna cewa zo mu saba ne, zo mu kuma mai yauwa, zo mu zauna, zo mu saba. A haka Hausawa suke faɗa. Daga lokacin da aka samu zamantakewa, to gaskiya sai an saba juna. To wannan saba junan shi kuma ado ne na zamantakewar. Da haka zai wahala a zauna ɗin ba a saba junan ba. Wannan adon na zamantakewa yana nan. To shi kuma ba a ruko akan abubuwan da suka faru a wannan lokacin. Ki zo ki ci a lokacin da yake da mijinki akwai maganar da ya faɗa miki wanda kika riƙe a zuciyarki, ko namiji ya ce akwai maganar da matarsa ta faɗa masa ya riƙe magana a zuciyarsa. Wa'annan kalmomi ne da suke fitowa daga bakin ma'aurata saboda irin wa'annan matsalolin. To Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa man yaf'al zalika, duk mutumin da ya aikata haka, faqad zalama nafsahu, ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kada ku riƙe ayoyin Allah ya zama abin izgilanci. Domin Allah ya ce ku yi saki, sai ku yi riko da abin, ku yi amfani da sakin da Allah ya ce ku yi don cutar da wani. Wannan shari'a ba ta so. Ke kuma mace, ki zo ki sa mijinki a gaba ki ta kuntata masa da bala'i da tsiya, kawai wai abin da kike so shine ya sake ki. Shari'a ba ta faɗi haka ba. Idan da gaske ba ki son sa, to ba kuntata masa zaki ba. In kin tabbatar ya fita daga ranki, to kuma sai ki je kotu, sai ki nemi khulu'i. Idan kika nemi khulu'i ya fi, amma a sa namiji a gaba a kuntata shi, a sanya shi cikin bala'i da tashin hankali, wai so ake a tilasta shi da bala'i ya sake ki. To kaga wannan ya zama imsaki ne na darari, kamar ke ma ta ɓangaren ki kenan, kamar kin riƙe shi amma riko irin na cutarwa. Kuma shari'a ba ta san haka. Wata mace tana faɗa wa mijinta, tana cewa wai za ta kuntata rayuwarsa, za ta kuntata rayuwarsa sai ta sanya masa hawan jini, za ta kuntata rayuwarsa sai ta sanya ɓangaren jikinsa ya shanye. To kaga waɗannan abebaɗe duk shari'a ba ta buƙatar su. To shi za ki ce wala tumsikuhunna min dirara. Shi zamantakewar auren ba a so ya zama an yi riko ta hanyar cutarwa kawai. Idan kin ga har an kai wannan gaban, to ai kaga shari'a ta baki mafita, sai ki je kotu. Amma ba ki kuntata masa ba, ya samu hypertension, ki kuntata masa har ya samu shanyewar jikinsa, ki lalata rayuwarsa saboda wasu abubuwa da ke kallon ba a daidai ba. Amma kin manta cewar da an yi zamantakewar ai, da an kyautata a juna. Lokacin da aka yi auren ai ana jin daɗi. Lokacin da aka yi wasu rayuwar wanda ba kya iya faɗa mutane, shi ma ba a iya faɗa mutane, an ji daɗi da kuma juna. To kaga wannan shari'a ba ta so. Ina fata an fahimta. Haka shi ma ɓangaren mijin, shi ma shari'a ba ta so ya aje matarsa ya tun azabtar da ita. Idan har ka tabbatar za ka yi ta azabtar da mace, wallahi shari'a ta baka dama ka rabu da ita. Wannan kalma ce zai fito daga bakinka, wancan na sake ki. Saki ai ba kisa ba ne. Dan da ka zo ka cutar da rayuwarta, to in ka rabu da ita, Allah da sai ka ga Allah ya kawo mutumin kirki wanda ya fi ka nagarta kuma ya fi ka zama mutum, sai ya zo ya aure ta. Idan har abin da kai mata zalunta ta kai. Don shi duk mutumin da aka zalunce shi, aka cutar da shi, to Allah tabaraka wa ta'ala baya bari sai Allah ya ɗauki fansa a kansa. Wannan shi ne shi yasa addu'ar wanda aka zalunta, manzo Allah kuma yake cewa tsakaninta da Ubangiji babu hijabi. Duk lokacin da aka yi wannan addu'a, wallahi Allah tabaraka wa ta'ala an satte yake. Allah Ubangiji ya sa mu gani. To Allah tabaraka yake cewa la tattakhidu ayatin lahi huzwa, kada ku riƙe ayoyin Allah ya zama abi badan izgili. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'mar Allah tabaraka wa ta'ala akan ku, domin Allah ya muku ni'ima, ya mai da ku musulmi, Allah ya muku ni'ima tun asali, ya sa ma kun yi auren ai. Shi kanshi auren ni'ima ce. Yanzu akwai mata mata bila adadin, dubbanne in ma ba miliyoyi ba, wanda kullum addu'a su Allah ya ba su mijin da za su aura. Akwai namiji yana nan yana addu'a, ya nemi auren, ya nemi auren, Allah bai hore masa ba. Wani yana son yin auren, kuɗin ma da zai auren babu. In ma ya yi auren, abin da zai ci da matarsa babu. Haka kuma ga wasu matan suna ta addu'a, duk abin da kake mace da ke buƙata na rayuwa a jikinta tana da shi. Za ka samu wata baka kushe ta wajen kyawu, baka kushe ta wajen ilimi, baka kushe ta wajen nagarta, baka kushe ta wajen dangi, baka kushe ta wajen nasaba da abubuwan da suke kama da haka. Amma Allah Ubangiji kuma bai ba ta mijin da ta aura ba. To wa'annan duk da kake ta kallo ya ishe ka kai misali, kaga ga wani namiji can shi kuma Allah ma ya bashi kuɗin amma ya rasa matar aure. Wani ga kuɗin amma yana da rashin lafiya da ba zai samu mace ba. Wancan kuma ga abin da yana da komai amma ba ta samu mijinta aura ba. To kai da Allah Ubangiji ya ba mata, sai ka sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka ni'ima. Shine Allah ya ni'imta ka. Wannan ni'ima kada ku manta ta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wadhkuru, ku rinka tuna ni'matallahi alaikum, ni'imar da Allah ya muku, wa ma anzala alaikum min alkitabi, da kuma abin da Allah ya saukar a kanku, ya saukar muku na Qur'ani, wal hikima, da hikima, maganganu na manzanni da kuma maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun zan musulmi, muna da Qur'ani, muna kuma da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya idhukum bihi, wanda da shi ne ake muku wa'azi, da shi ake kiran ku, da shi ake ɗora ka akan daidai. Wattaqullaha, da ku ji tsoron Allah. Mu a matsayin mu na yan adam, wa alamu, ku sani, annallaha bi kulli shay'in alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ga dukkanin wani abu a duniya Allah masani ne. Kenan babu wani abin da Allah bai sani ba. A cikin ilimin Allah sai ya tsara dokoki na aure. To wannan dokoki da Allah ya sanya na aure da kuma dokoki na saki da hukunce-hukuncen idda da kuma yadda za a rayu bayan auren, wannan abin Allah ya shi ne a